أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد bayan haka muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a yau 26 ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda ya daidai da 19 ga watan Mayu shekara ta 2020. A yau darasi majalisi na 23 a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A cikin wannan littafi mai suna Salatu Tarawih, wallafin babban malami a Sheikh Muhammad Nasir Albani, Allah ya kansu da rahama ya gafarta masa, wanda ya ma littafin take da Sallu kama ra'aytumuni usalli, yi sallah siffa da kala irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wajen adadi da salo da daɗewa da sauransu. Dan ba a manta ba, a jiya karatunmu ya tike a inda muka yi bayani akan halascin kai sallan tarawihi ko sallan dare raka'a ɗaya kacal, ko raka'a uku kacal, ko raka'a biyar kacal, ko raka'a bakwai, ko raka'a tara, ko 11, ko 13. Wa'innan duka kana iya yin kowanne daga cikinsu a matsayin sallan dare, kuma Allah ta'ala zai amsa maka a matsayin kayi sallah. Mun kawo hadisin Abu Ayyub al-Ansari, mun kawo hadisi na Aisha, mun kawo ruwaya da su daga Abu Huraira da sauransu wanda suka tabbatar da cewa ana iya yin sallan dare raka'a 10, 13 ko tara ko 11 ko bakwai ko biyar ko uku ko ɗaya, kamar da ya zo a ruwaya da aka samu cewa Ali ɗan Abi Talib ya taɓa yin sallan dare da raka'a ɗaya kawai, ya yi karatu mai tsawo, raka'a ɗaya kawai a sallan daren, bai yi wata raka'a ba sai ita. A yau insha Allah ta'ala da iko nasa za mu tashi a alkaifiyat allati salla biha sallallahu alaihi wasallama salatul laili wal witr, siffofi da kalan yanda sallama yayi sallolin wutiri da kuma sallolin dare. Malam ya ce, wa'alam ayyuhal muslim, ya kai musulmi ka sani, anna qiyaman nabi sallallahu alaihi wasallam fil laili wa witrahu kana ala anwa'in wa kayfiyatin kathira, cewa lallai tsayuwan dare sallama a cikin dare da kuma wuturinsa ya kasance ne akan nau'uka da siffofi kala-kala. ولما كان ذلك غير مدون في أكثر كتب الفقه, yace a lokacin da kuma ya kasance ire-iren wa'innan siffofi da nau'uka na sallolin dare ba a same su a cikin littattafan fikihu da yawa ba, da yawa daga cikin littattafan fikihu ba su kawo shi ba, sawa'un minha al-mukhtasara aw al-mutawwala, duka ɗaya ne, littattafan fikihu da gajerun su da dogayen littattafan ba a kawo irin wa'innan siffofin ba, saboda imma yanayin mazhaba ko kuma imma rashin samun malamai muhaqqiqun da suka tsaya suka tattankaɗe mazhabobin gaba da suka fidda abin da ya dace da asalin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗayan biyu ko makamancin haka zai iya haifar da dalilin rashin samun wa'innan nau'uka da kaifiyat na sallan dare a samu su a cikin littattafan fiqh. Yace wa kana min alwajib bayanu sunnatihi sallallahu alaihi wa sallam lin-nasi likai numahhid as-sabila man kana minhum muhibban littiba'iha an ya'mala biha. Sai zama wajibi a kanmu mu fito mai bayanin sunna annabi ga mutane don mu sanya wata shimfiɗa ta hanya ga duk wanda a cikin mutane yake son bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da ita, Fa yaktubu lana ajrahu insha Allah ta'ala, ko Allah ya rubuta mana ladan wannan bawan Allah. Idan mu samu ladan shi saboda ya samu sunna daga wajen mu. Wannan muka faɗi da man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Fatan samun wannan ladan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu fahimtar da masu son bin sunna asalin sunna annabi akan sallan dare. Wa hatta yatawarra'u an inkari shay'in minha man kana biha jahilan. Za mu yi ƙoƙarin bayani har yanda wanda bai san kan sallan dare yadda musulmi yake yi ba, in muka yi bayanin sunnan zai dawo ya ƙanƙantar da kansa ya sauko ya bi sunna, saboda za mu kame hujjoji ne. Mala ya ce wa faqana Allah Tabaraka wa ta'ala littiba'ihi sallallahu alaihi wasallama haqqal ittiba. Allah muke roƙo ya sa mu dace da asalin bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, washina bima hadarana min al-ibtida, da kuma ƙoƙarin nesantan abin da ya hana mu na ƙirƙire-ƙirƙire na bidiyoyi. Mala ya ce faqad wajaba bayanu zalika, haƙiƙa bayanin haka ya zama wajibi. Fa aqulu, sai nake cewa dangane da sunnan sallar dare da yanda ake yi. Na ɗaya, yusalli 13 raka'a yaftatihuha bi raka'ataini khafifataini. Ya halatta ko an samu musulma yana yin sallan dare raka'a 13, yana buɗe raka'a 13 nan a cikinta akwai wata raka'a biyu gajeruwa. Kuma a cikin haka akwai hadisai da yawa wanda suka tabbata cewa musulma ya yi raka'a 13 ne. A cikin 13 akwai wata raka'a guda biyu wacce yake yi a farko gajeruwa, wanda take matsayin mabuɗin sallan dare. Al'awwal, ga hujjojin da suka tabbatar da cewa yana yin raka'a 13. Dan baka manta ba, mun magana cewa har wa yau raka'a 11 ne sallan dare. Abinda dama ya sa zama 13 saboda wannan gajeruwar raka'a biyu da ake yi, shi yasa ya kama raka'a 13. To ga hadisin farko wanda zai tabbatar da cewa eh, ya tabbata annabin rahama ya yi raka'a 13 cikin dare. Wannan hadisi aka samu daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Zaid ibn Khalid al-Juhani cewa yana cewa la'arma kanna salata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-laila fa salla rak'atayn khafifatayn. Wallahi wata rana na yi dako, na zura ido, na ga kalan yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallan dare, sai na ga yayi wata raka'a biyu yar gajeruwa, yar gajeruwa yawan raka'a biyu. Thumma salla raka'atayn tawilatayn, sannan sai zo ya wata raka'a biyu doguwa, tawilatayn tawilatayn har sau uku ya faɗi, doguwa sosai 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 sosai. Kenan aƙalla kaman kai a ce a raka'a biyu kaya awa ɗaya, kaga awa yayi raka'a huɗu kenan. Thumma salla raka'atayn wa huma duna allatayn qablahuma, sai sake yayi raka'a biyu a gaba, ya zama raka'a shida, amma raka'a biyun ba su zama kaman raka'a biyun baya tsayi ba, amma su ma dogaye ne, kaga raka'a shida kenan. Thumma salla raka'atayn wa huma duna allatayn qablahuma, sannan ya sake yayi sallah raka'a biyu waɗanda su ma ba su kai na bayan su ba, sai ya kama raka'a takwas. Thumma salla raka'atayn wa huma duna allatayn qablahuma, sai ya sake yin wata raka'a biyun waɗanda ba su kai raka'a biyun da yayi a baya ba, kaga raka'a nawa kenan? Raka'a 10. Thumma autara, sai yayi wuturi da raka'a uku. Fadhalika 13, wannan shine raka'a 13. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi, wa Abu Iwana, da Abu Iwana shi ma ya rawaito shi a cikin wato wa Abu Iwana, da Abu Iwana ya rawaito shi, wa ghairihi ma, da wasu su, kamata kaddama, kamar da ya gabata a shafukan baya. Wannan ya tabbatar mana cewa kana da dama kai raka'a 13, ba wanda zai tambaye ka ina ka samu. Hadisi na biyu wanda ya tabbatar da cewa Sallama ya raka'a 13, hadisi Ibn Abbas, hadisin da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya kuma yadda da shi. Ibn Abbas ya ce bittu inda Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama lailatan wa huwa inda Maimuna. Wata rana na kwana wajen manzon Allah sallama, lokacin yana shi kuma yana ɗakin Maimuna.
Qama hatta dhahaba thuluthul layl, yayi ta sallan dare, yayi ta sallan dare, bai bar sallan nan ba har sai da kashi 1/3 dare ya tafi. Kamar kace tun daga farkon dare ya yi sallah har zuwa kamar kace ƙarfe 12 dare ko kuma ƙarfe 11 ko 11 ko ƙarfe 1 dare. Kenan ya dai fara sallah a farkon dare. Aw nisfahu, ko kuma bai bar sallan ba har sai da wato rabin dare yayi. Istaiqaza faqama ila shinnin. To a lokacin sai ya farka ya tashi, sai ya miƙe ya tafi wajen wani abu ake ce shinnin, ai ƙurba, wani ɗan ƙaramin waje haka, ya ɗan dogara kusa da wani ɗan madogari haka, ya ɗan dogara a wani ɗan lungu. Fihi ma'un, a wajen akwai ruwa. Fatawadda'a, sai musallama yayi alwala. Fatawadda'at ma'ahu, ita ma Maimuna ta yi alwala tare da shi. Thumma qama, sannan sai ya miƙe zai yi sallah. Faqumtu ila janbihi ala yasarihi, sai na miƙe ta gefensa ta ɓangaren wato hagunsa. Don lokaci ina yaro ban san cewa ta ɓangaren damar shi ya kamata ya tsaya ba. Faja'alani ala yaminihi, sai ya mayar da ni ɓangaren damansa. Thumma wada'a yadahu ala ra'si, sannan sai ya ɗaura hannun shi akan kaina, ka annahu yamussu udhuni, kamar yana shafa min kunni na kenan, ka annahu yuqizuni, kamar yana tayar da ni kenan. Fa salla raka'atayn khafifatayn, sai ya salla raka'a biyu. Qad qara'a fiha bi ummi alquran, wato a ciki ya karanta Fatiha fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Kenan gajeruwa ce ƙwarai da gaske. Thumma sallama, sai ya sallama. Bayan ya yi wannan raka'a biyu gajeruwa, thumma salla, sai ya ci gaba da sallah hatta salla 11 raka'a, har sai da raka'a 11. Kaga ka da raka'a biyun farko ya kama raka'a 13. Ina har sai ya sallah raka'a 11 har da wuturi. Thumma nama, sannan sai ya bacci. Fa atahu Bilal, sai Bilal daga baya ya zo, dama shi mai kiran sallah ne. Fa qala, sai ya ce as-salatu ya Rasulullah, lokacin sallah yayi ya kai manzo Allah sallam. Fa qama faraka'a raka'atayn, sallama sai ya miƙe sai ya raka'a biyu na raka'atayn al-fajr kenan. To wannan raka'atul fajr din tana daga cikin sallolin da akan ce idan bai yi wancan gajeruwar raka'a biyun a farko ba, to akan shigar da ita a lissafin 13. Ko kuma a'a, yakan yi raka'atayn al-fajr daban, ita wannan ba lokacin dare ba ne, asubahi ya riga yayi. Tunda har Bilal ya zo ya kira sallah, ya kai ba maganar sallan dare. Mataƙaice dai ya miƙe sai ya raka'a biyu na wato raka'atul fajr, sannan kuma sallah bin nasi, sai za mutane sallah asubahi. To a nan za mu gane cewa a ya yi bacci ne a zahirin hadisin, ya yi bacci ne har zuwa kashi 1/3 dare ko kuma zuwa rabin dare, sannan sai ya miƙe ya yi wancan sallolin da muka yi magana. Ba wai ya yi sallar ne a farkon dare ba kamar da na faɗi a farko. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan a cikin juz'i na 1 hadisin 213. Wa anhu, shi ma dai an samu daga wajen Abu Dawud a cikin littafinsa. Abu Uwana shi ma ya ruwaito wannan a cikin sahihihi, Sahih ibn Abi Uwana kenan, mujallad na 2 a shafin 218 Abu Uwana ya kawo. Anan mala ya saki layi yake cewa qad fatat Ibn al-Qayyim hadhihi ar-ruwaya, haƙiƙa wannan ruwaya ta kubuce ma Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, mujallad na 1 shafin 121, yace walam yadhkur Ibn Abbas iftitahahu bi rak'ataini khafifataini kama zakaratu Aisha. Yace Ibn Abbas a wannan ruwan da muka karanta bai ambaci cewa Musulma ya yi raka'a biyu gajeru ba, kamar yadda Aisha kuma ta ambaci cewa ya yi raka'a biyu gajeru. Shi ne Malam Albani ke cewa Ibn Qayyim Bai duba da kyau ba ko abin ya kubuce masa, amma da ya kamata shi ma ya tuna cewa Ibn Abbas ya kawo ruwayan cewa ya yi raka'a biyu gajeruwan. Idan bai lura ba ne shi yasa ya faɗi cewa Ibn Abbas bai kawo ba, amma ga ruwayan Ibn Abbas ya kawo a cikin Sunan Abi Dawud, aka a wajen ruwaya ta Abu Iwana, shi ma ya kawo cikin mujallar na biyu shafin 318. Wa asluhu fi sahihaini, asalin wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Asalisu, hadisi na uku, hadisu Aisha, hadisin Aisha da take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli istaftaha salatuhu bi rak'atayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya miƙe zai yi sallan dare, yana buɗe sallarsa ta raka'a biyu gajeruwa, thumma salla thamani raka'at, sannan sai ya raka'a takwas, thumma autara, sannan sai ya wuce, ya ga raka'a 11 kenan. Haɗa da wancan gajeruwan, kaga sai ya kama raka'a 13. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, kana yusalli al-isha, sallama yakan sallar isha'i, thumma yatajawwazu bi raka'atayn, bayan ya sallan isha'i sai ya raka'a biyu bayan sallar isha'i, wanda akan kira ta raka'atal isha, raka'atayil isha, raka'a biyu na sallar isha'i. Tunda ai bayan sallar isha'i ne yanzu dare ya shiga, duk sallar da za a kira sallar dare. Bayan yayi wannan, faqad a'adda siwakuhu wa tuhurihi, dama ya riga ya tanaji aswakinsa, ya riga ya tanaji alwalansa da tsarkinsa. Fa yab'athuhu Allahu lima sha'a an yab'athuhu fa yatasawwaq. To bayan yayi bacci, Allah zai tayar da shi a lokacin da ya ga daman tayar da shi in ya bacci kenan. Wa yatasawwaq, sai ya aswaki, wa tawadda, sai ya alwala. Thumma yusalli rak'ataini, sannan sai ya raka'a biyu. Thumma yusalli fa yusalli thamani raka'atin, sannan sai ya salla, yayi salla raka'a takwas. Yaswi bainahunna fil qira'ati, yana daidaita tsakanin su wajen dadewa a karatu. Kaga yayi raka'a biyu gajeruwa bayan ya farka daga bacci, sannan sai raka'a takwas, kaga kama raka'a 10 kenan. A ciki yana daidaita karatu tsakanin su wajen dadewa daidai gwargwado. Thumma yutiru bitasi'ati, sannan sai ya wutiri da raka'a ta tara. Ka gane ko? Kullama asanna Rasulullah sallama wa akhadahu al-lahm. Sai dai ce a duk lokacin da Musulma shekaru ya ja, sannan kuma dan yi jiki a wannan lokacin da ka baya kenan, bayan shekaru ya ja, sallama ya yi jiki, sallama ya dan samu kiba, ja'ala tilka thamaniya sittan, sai ya mai da wannan takwas ɗin ta dawo shida. Kuma yutir bi sabi'a, sannan sai ya wuturi da ta bakwai. Kuma yusalli raka'ataini, sannan sai ya raka'a biyu, wa huwa jalisun, a halin yana zaune, ya qara'u fiha, a cikin yana mai karanta qul ya ayyuhal kafiruna da kuma idza zulzilatil ardu zilzalaha. Kaga yanzu anan a wannan ruwaya da muka karanta, an ce ya buɗe bayan ya sallar isha'i yana yin gajeruwar raka'a biyu. Bari mu sa wannan gajeruwar raka'a biyu cikin sallan dare mu gani me zai bamu. Sannan sai muka ce kuma bayan ya farka daga bacci sai ya raka'a takwas, kaga raka'a 10 kenan. Sannan muka ce na'am, sai muka ce ya yi wuturi da ta takwas ɗin, a da ta tara a wannan takwas ɗin, sai kama raka'a 12 kenan ko? A nan a na taran ya yi wuturi, a ga takwas can, sorry, ga takwas ga biyu, ko kuma ga tara ga biyu, nawa kenan? 11, ko haka ba? Kaga ya gama sallan daren raka'a 11, ba sauran raka'a biyu zama raka'a 13 ba, tunda sallar isha'i, a sallar isha'i ya yi raka'a biyu, sannan ya zo raka'a takwas, kaga raka'a 10 kenan.
Sannan a raka'a ta zama tara, kaga raka'a 10. To a lokacin da Musulma idan to yayi jiki, ya samu nauyin jiki, a shekaru kuma ya ja, dama dole abin tafiya da shekaru, dole akwai gajiya, akwai kasawa. To sai ja'ala tilka thamaniya sittan, sai ya rage wannan takwas ta zama me? Ta zama shida. Kaga yanzu kenan da ya raka'a 11 a lokacin da ke da ƙarfi da jiki sosai, yake da lafiya sosai, to yanzu ya dawo raka'a nawa kenan? Raka'a tara. Tunda ya rage raka'a biyu, takwas ta dawo shida. Thumma yutiru bis sabi'a, to a ta bakwai ɗin shida sai ya wuce. Kaga kenan an wayi gari wancan raka'a takwas ɗin an cire biyu ya zama shida, an yi wuturi da wancan ta zama bakwai, sannan ga raka'a biyu wancan ya zama tara kenan. Thumma yusalli raka'ataini, sannan sai ya raka'a biyu kuma bayan ya gama wuturi din kuma daban. Wa huwa jalisun, a hali yana zaune, ya qara'u fiha fihi ma, yana karanta a cikin raka'a biyun qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, da kuma idza zulzilat ardu zilzalaha, wanda akan karanta shi idan za a yi shafa'i kuma kamar. To kaga a nan an waye gari kenan yayi raka'a 11, ba ta kai 13 ba. A can yayi raka'a biyu sai raka'a tara, raka'a 11. Bayan shekaru ya ja sai ya rage shi dawo raka'a nawa? Sai dawo raka'a